Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci da muka saba gabatar muku da shirye-shiryenmu a wannan rana. Yau za mu tsallaka Najeriya kuma za mu duba wasu batutuwa da ke ci gaba da yamutsa hazo a kan matsalar tsaro da ta gallabi arewa maso gabas ɗin tarayyar ƙasar. A lokacin marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sojoji sun yi nasarar kashe wasu jigo na ƙungiyar Boko Haram da kuma sauran wasu 'yan ta'adda. Ana wannan bigire ne sojoji suka sanar da kashe shugaban Boko Haram Abubakar Shekau. Biyo bayan wasu 'yan watanni kaɗan aka saki Boko Haram ta saki wani faifan bidiyo inda ta bayyana cewa jagoran nata Abubakar Shekau na nan a raye. Inda wasu daga cikin masana fashin baƙi da al'amuran yau da kullum a nahiyar Afirka suka bayyana cewa kashe shugaban Boko Haram ba shi ne zai kawo ƙarshen rikicin da ke gallabar arewa maso gabas ɗin tarayyar Najeriya ba. A wancan lokaci dai an ta kai ruwa rana tsakanin mahukunta da ƙungiyar Boko Haram, wadda ta yi iƙirarin kashe wasu jigogi a ɓangarorin addinai da kuma 'yan siyasa. Za kuma mu tsallaka jihar Zamfara, inda za mu kalli wasu batutuwa da ke nuni da cewa fitaccen ɗan ta'addan nan, wato Bello Turji, ya fitar da wata sanarwa inda ya bayyana cewa a shirye yake da ya miƙa makamai don samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a jihar Zamfara. Inda wasu daga cikin al'ummomi da ke ƙasar suka bayyana cewa ruwan bama-bamai da sojojin Najeriya ke ƙaddamarwa a cikin Zamfara shi ne ya sa shugaban 'yan ta'addan kuma shugaban masu fashin daji Bello Turji ya miƙa wuya don ganin jihar ta zauna lafiya. Wasu daga cikin masana fashin baƙi sun bayyana cewa muddin ana son kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe tsawon shekaru ana yi tsakanin 'yan ta'addan da gwamnatin Najeriya, dole sai an mayar da hankali kuma an cire wasu daga cikin munafukai daga cikin gwamnati waɗanda ke tallafawa 'yan ta'addan da muggan makamai da kuɗi, inda suka bayyana cewa nasarar za ta zo ne idan har aka daina rufe ƙofa da wasu mutanen da ke da alaƙa da ta'addancin da ake tafkawa a cikin Najeriya. Tuni dai gwamnatin Najeriya ta yi na'am da sanarwar fitaccen ɗan ta'addan Bello Turji, inda ta bayyana cewa a shirye take domin ganin sun sasanta da ɗan ta'addan. Sai dai kuma wasu daga cikin masana harkokin diflomasiya a duniya sun bayyana cewa sasantawa da shugaban 'yan ta'adda Bello Turji wani babban naƙasu ne da kuma gazawar mahukuntan Najeriya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku, inda za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa a Najeriya da kuma wasu ƙasashen Afirka.